أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shanai da ainihin malamai da sharifa al'umma nabi baki ɗaya ne muku sallama irin ta addinin musulunci, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayan haka yan uwa, kan abin da muka saba kawowa na lakunkuna da kuma wato fa'idodi da ya shafi a magunguna daban-daban na gargajiya da kuma abin da ya shafi wato ɓangaren suruka manya wanda muke cirowa daga cikin manyan littattafai, musamman irin su Kunnash da manya-manyan suruka na bayan Allah da suka gabace mu muke kawowa, wanda muke kawo su insha Allah duk wanda ya ɗauka yi zai samu biyan buƙata, don ba ma kawo sirrin da babu izini ko kuma wato bai inganta ba. To yan uwa, yau abin da muke tafe da shi wani hayaki ne da sabulu. In mutum zai iya haɗa duka biyun, da hayaki da sabulu, to gaskiya zai ji daɗi, zai yi wa Allah godiya, domin ba haɗi ba ne na wasa insha Allah ta'ala. A gurguje, farko abin da ake nema shine ana samun wato kan angulu, hawainiya busassu guda uku full nasu, sai kuma wato kurciya guda ɗaya ko guda biyu, wani tsuntsu da ake cewa kurciya guda ɗaya ko biyu, sai kuma wato wannan bushiya ƙayanta full ɗin fatan ta kenan guda ɗaya, yawwa, sai gogamasi, sai tsamiyar makiyaya, sai 'ya'yan bene da tsugu wanda suka yi ja, bene da tsugu wanda suka yi ja, sai kuma wato ganyenta 'ya'yan guda 16 ake samu, ganyen bene da tsugun ma guda 16, wasu suna ce mai kwalkwalaje, yawwa, sai kuma ɗaɗɗoya, wasu ce ganyen ƙanshi, yawwa, sai kuma yaɗiya kamar ɗauri ɗaya, sai kuma wato sassaƙin bishiyan gamji da ya fito akan shuri. In ba a samu wannan ba, kowace bishiya wadda ta fito akan shuri za a iya sassaƙo ta a haɗa, yawwa, sai kuma a samu turaren kafin kafin guda ɗaya ko guda uku, ya danganta da yawan kayayyakin maganin ka da ka haɗa, yawwa. To sai kuma a samu guntun rigan mahaukaci, ya guntun rigan shi ko kuma irin guntayen yaduka da yake tattarawa yana yawo da su, a samu guda ɗaya ko guntun rigan shi, yawwa. To sai kuma a samu sabulu guda uku ko biyu, sabulun Ghana kenan. Su wayannan kayayyaki, afuwa, bayan wayannan kayayyaki akwai wato ganyen bishiyan tumfafiya ƙanana ƙanana wanda ba su girma ba sosai, 'yan ƙananan nan, su ma guda 16, yawwa. To an haɗa kayayyakin dai za su zama su ma kayayyakin guda 16 ne aka haɗa daga kan sabulu, turare da abubuwa da na ambata a baya, yawwa. To bayan nan kuma sai a haɗa su a daddake, a sa su zama gari, a daddake su, yawwa. An daddake su sun haɗu, to sai a rubuta waɗannan hatimai da ake kallo. Ga yanda hatiman suke. Kowane tauraro da ake da shi na ramli za a rubuta, misali daga tauraron Kausaji kafa 16, sai hatimin murabba'i na Kausaji kafa 16, sai a rubuta tauraron Rahika kafa 16, sai kuma tauraron murabba'i na Rahika, sai hatimin murabba'i na Rahika kafa ɗaya, sai kuma a rubuta tauraron Rayya kafa 16, sai murabba'in hatimi na Rayya kafa ɗaya. To haka za a bi daga kan tauraro na farko har na ƙarshe, kowanne kafa 16, hatimin kafa ɗaya, yawwa. Bayan an kammala sai a wanke, amma ana wanke rubutun da ruwan kwakwa. Za a samu kwakwa ƙwallo biyu ko uku, sai a fasa wannan ruwan kwakwan na ciki, za a tara a wanke rubutun da shi. To an wanke da wannan ruwa ake kwaɓa sabulun da hayakin, sai a kwaɓa su su zama sabulun wanka, sai ana wanka da shi. In za a kwanta bacci za a yi wanka, inda hali ma ruwan wankan ya zama ruwan ɗumi ne. To insha Allah duk mai yin wannan zai yi wa Allah godiya ɓangaren buɗewan al'amurori, warware sihiri, dafa'i, raddi, samun ci gaba, farin jini, ɗaukaka, ya haɗa abubuwa da yawa. Kuma diga ko da mutum yana fama da wani rashin lafiya ko wasu matsaloli da yake damun shi, alfarman sai tana Rasulullahi zai rabu da shi baki ɗaya. Wannan sirri ba na wasa ba ne insha Allah, yan duk wanda yayi zai yi wa Allah godiya kamar yadda na faɗa. To za mu ɗora muku bidiyon yanda kayayyakin aikin suke a ku kalla da kuma yanda aka daka da yanda aka haɗa su baki ɗaya. A nan za mu dakata, masu yashi da lakin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Assalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A da farko za a samu itacen gamji, sassaƙen shi da itace da ya fito akan shuri, ko kuma in ba a samu gamji ba, ko itacen da ya fito akan shuri, sai ganyen kamshi ko ɗoɗɗoya, sai ganyen kwalkwalaje ko bene da zugu, duka sunan shi ne guda 16, sai 'ya'yan wanda suka yi ja, 'ya'yan kwalkwalaje, bene da zugu kenan guda 16, sai yaɗiya ɗauri ɗaya, sai gezar shediya, sai tsamiyar makiyaya, sai gai wannan kenan, ga sunan shi gashi nan kuna gani dai, ga hawainiya ko ga masu wancan ganyen, sai kuma kayan bushiya, sai wannan kan angulu ne, haka ake samu, sai sabulun Ghana guda biyu ko guda uku za a samu, sai turaren kafin kafin guda ɗaya shi ma ko guda uku, Mai kyau ɗin babban. Yawwa, sai kuma a samu, amma 'ya'yan kwalkwalajen da ganyen kwalkwalajen kowanne guda 16 ne ake samu haka. Sai ganyen tumfafiya ƙanana ƙanana su ma guda 16. Yawwa, sai itacen gamji da ya fito akan shuri ko kuma itace da ba sassako, sai kurciya guda ɗaya ko guda biyu, tsuntsun kurciya. Yawwa, sai kuma yankin tufafin mahaukaci, wannan ɗan yankin riga ne na jikin mahaukaci insha Allahu. To su ake haɗawa, in an haɗa su zai baka abubuwa daban-daban guda 16 kenan. To sai kuma a fara dakawa, ana daka ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Su daku su yi laushi sosai. Ana sa su ɗaya bayan ɗaya, tabbatar sun daku. Kuma kayayyakin nan 'yan uwa, musamman na ganyayyakin na ranar Lahadi ake samu su. Daga kan ɗoɗɗoya, goga masu beni da zugu, ‘ya'yanta da ganyenta da kuma a bezar shediya, duka ranar Lahadi ake samu su. Insha Allahu ta'ala. In an samu su an haɗa kayayyakin gaba ɗaya. Sai kuma ranar Litinin, washe gari Lahadi kenan, Litinin sai a haɗa su a dake su. Wato a ranar Litinin ake daka. Ana daka su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kuke gani a turmi yanzu ake dakawa. Ko in ce yanzu nake daddakawa. Wannan wani na haɗawa insha Allah, sirri ne babba, ko in ce magani ne babba. Duk wanda aka mai wannan haɗi ko ya dage ya haɗa, to gaskiya zai wa Allah godiya, dan magani ne ba na wasa ba. Magani ne ba na wasa ba insha Allah. Duk wanda aka haɗa mai na hayaƙinta ko na sa wato na sabulun. Don abin da yake bambantawa kawai sabulu ne tsakanin na hayaƙin da na sabulu, amma duk kayayyakin haɗin kala ɗaya ake samu. Na hayaƙin shine ana wato in an gama dakawa an yi rubutun, zan nuna muku abin da ake rubuta a ƙarshe. Idan an yi rubutun kafa, an yi rubutun gaba ɗaya, bayan an gama daka sai a zuba a gauraya, sai kuma a zuba turaren, shi kenan na hayaƙin. Shi kuma na wato sabulun, bayan an gama haɗin an zuba rubutun da komai da komai, to sai a kawo sabulu a kwaɓa da shi, sai ya zama sabulun wanka insha Allahu. Sannan rubutun ɗin ana wankewa ne da ruwan kwakwa. Ruwan kwakwa za a samu kwakwa ƙwallo biyu ko uku a fasa, ruwan za a ɗeba a wanke rubutun da shi. Sannan da shi za a kwaɓa sabulun ɗin. Insha Allah. Haka in ma na hayaƙin ne, to in ka wanke, in da ka wanke rubutun da wato wannan ruwan kwakwa ake wankewa. Ƙwarai kuwa. To bayan an gama wankewa ne, sai ainihin wato zuba, wato bayan gama wankewa an kwaɓa an zuba a kayan haɗin, sai a kawo turaren a zuba a gauraya. Insha Allah. Abin da ya sa nake nuna muku yadda ake haɗawan saboda a kiyaye sosai kuma a haɗa da kyau. Za ku ga ɗaya bayan ɗaya ina saka kayayyakin ina dakawa, ɗaya bayan ɗaya ina sawa ina dakawa. To idan ya gama za ku ga zuwa har ƙarshe insha Allah yanda ake haɗawa da komai da komai insha Allah. Yawwa, kun ga na gama daka wayancan na kwashe, sai kuma na saka su wayannan dabbobin hawainiya da ƙayan bushiya, ko in ce bushiyan gaba ɗaya aka bankare ta ta bushe. Duka na su ne na daka a nan da kan angulun, zan sa kurciyan ma duka su ne na haɗa a nan aka na daddake su insha Allah. Yawwa, kun ga ganan kurciyan nan insha Allah, ko guda ɗaya ko guda biyu duka yayi, amma su kasance full nasu ne aka saka ɗin. Insha Allah. Yawwa, ga na hawainiyan nan insha Allah guda uku wanda su ma za a daddake su ba na gama dakawa. Sai kuma zan haɗa su da wato wannan da na daka na farin, sai na gauraya su insha Allah.
Yawwa ƴan uwa, kamar da ake kallo a nan, idan wato na hayaƙi zaka haɗa, to nan iya turare zaka zuba mai, sai kuma rubutu. Idan kuma wato ba na hayaƙi zaka haɗa ba, na sabulu ne, to daga nan in ka zuba rubutu, ka zuba turare, to sai kuma ka sa sabulun Ghana a turmi ka daka, sai ka kawo maganin ɗin ka zuba a ciki, ka haɗa, ka daddaka su, ka samu roban da ake zuba sabulu ka zuba. Ƙwarai kuwa. Sai kuma wanka, in za a kwanta bacci ake wanka, sannan kai wanka ka fito sai kai hayaƙi in ka haɗa da na hayaƙin kenan. Amma ba a raba maganin biyu a ce wai rabi za a daka sabulu, rabi kuma za a bari a hayaƙi, sai dai ka haɗa kowanne kamar yadda wato ka haɗa hayaƙin shi ma daban kamar yadda ka haɗa na sabulu. Eh, insha Allah. To wannan duk wanda ya haɗa shi zai wa Allah godiya, ba zan ce komai a kai ba. Eh, ƙwarai kuwa. Sannan wannan rubutu da ake kallo, wannan hatimai ko in ce wannan taurari, kowanne tauraro za a rubuta shi kafa 16, sai hatimin kafa ɗaya, kowanne 16 hatimin kafa ɗaya, sai a wanke da ruwan kwakwa, to da shi ake kwaɓa wannan hayaƙai insha Allah. To a nan za mu dakata. Yan uwa, sai a yi liking, a yi sharing. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.